Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu.
Haƙuri da ƙaddara kashi na 8. To ina ƙara tabbatar muku da cewa waɗannan ba masoyanku ba ne. Duk inda suka kai ga kusanta da ku domin nema suke yi su nesanta ku da rahamar Ubangiji. In ma kishi ne, me zai hana ba ku yi koyi da irin waɗanda addininku ya zo da shi ba? Saboda dukkaninku musulmai ne, kuma imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau wajibi ne gare ku. In Allah ya ƙaddara muku zama tare, babu wani wanda ya isa ya canja hakan. Wurin yin shirme da sunan kishi har kuka shiga yi wa junanku gorace-goracen abin da dukkanku babu wanda ya fi ƙarfin shi ma ya same shi. To ina tabbatar muku da cewa wannan kishi ne irin na Yahudawa, waɗanda tuni shaiɗan ya daɗe da yin galaba a kansu. Kuma su da kansu masu aikata hakan ba su sa ran samun rabo a gidan lahira, domin tuni sun sai da lahirarsu kan wulaƙantaccen farashi. Amma ga mu musulmai masu fatan haɗuwa da kyakkyawan sakamako ranar gobe, duk wani abin da za mu aikata muna aikata shi ne don neman yardar Ubangiji. Ko menene, har shi kansa kishin da kuke ganin kamar wani takura ne a gare ku. Domin kuwa muddin kuka yi ƙoƙarin fin ƙarfin zuciyarku, ku zauna da juna bisa amana kamar yadda addininku ya tsara muku, sai kun ga ɗaukaka da kwanciyar hankali tun a nan duniya. Balantana kuma a can, wanda duk wani abin da mutum yake bai wuce can ɗin ya yi kyau ba. Ya ce, bari in sanar da ku wani abu na alkhairi wanda ba ku sani ba ta ɓangaren zaman kishi. Da farko dai wani alkhairi wanda Ubangiji yake son ku da shi. Domin ya zo cikin Suratul Baƙara inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa, wani lokaci za ku yi fatan son wani abu amma ba za ku samu ba, wannan abun wani sharri ne gare ku. Haka kuma wani lokacin za ku ƙi yin wani abu wanda kuma zai zame muku alkhairi a gare ku. Har dai zuwa ƙarshen ayar, na tabbatar zan gamsar da dukkanin nutsatstsun zukata da waɗannan 'yan hujjojin nawa. Ya ce, in muka yi nazarin kishi irin na matan shugaban halitta, za mu gane ba wani abu ba ne kishi, face alkhairi a gare ku mata. Domin kuwa su suna tsere ne wurin ganin sun yi gwaninta ga mijinsu da kuma aikata alkhairi. Na kuma tabbatar da babu wata mace a duniya da ta kama ƙafarsu ma ballantana ta kai su. To kan me za ku yarda da ruɗin shaiɗan har ya rinƙa nuna muku da kun fi ƙarfin zama da kishiya? Alhalin ga waɗanda suka fi ku sun samu kansu a wannan halin kuma sun yi haƙuri da junansu, inda daga ƙarshe suka bar mana abin koyi da duk wanda ya bi shi ya rabauta. To da haka nake ba ku shawarar da ku guji ruɗin duniyar nan da kuma ku yi ƙoƙarin fifita lahirarku ne kan duniyar, domin ita duk wani abu nata mai wucewa ne. Domin ko wata rana ba ni ba har ku sai an yi kamar ba a yi mu ba. Sai dai tarihi, kai wata ran ma mai tarihin ma sai an neme shi an rasa. Ku yi ƙoƙarin barin tarihin da duk wanda ya ji zai yi fatan yin koyi da ku, da kuma yi muku addu'ar alkhairi. Kada ku yi abin da har 'ya'yan da kuka haifa za su yi Allah wadai da shi. Ina kuma so wannan zaman namu ya zama shi ne na ƙarshen wannan matsala. Ya zama na ko halin rayuwa ya sa wani abu ya gifta tsakaninku, ya zama ba kan wannan ba, kuma sai dai kan wani abu na daban. Domin tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa. Bayan mun yi masa godiya da alƙawarin hakan ba za ta ƙara faruwa ba, muka bar wurin. Inda na lura babu wani tasirin da waɗannan 'yan nasihohin da ya yi mana suka yi. Sai dai canjawa da yanayin abin ya yi inda ta shiga yi min komai ta ƙarƙashin ƙasa. Inda zai yi wuya Daɗi ya gane halin da muke ciki. Hakan ne ya sa ni ma na tsaya kan bakana na ƙoƙarin ganin na yafe duk wani abin da ya shafi Yaya Yazid ɗin. Duk kuwa da ƙoƙarinsa na ganin ya samu kaina, amma hakan ya ci tura. Hakan ne ma ya sa lokacin da yake shaida min maganar samun aikinsa, na yi matuƙar farin ciki da har shi da kansa ya shaida hakan. Amma na ƙi yarda da buƙatarsa na zuwa taryarsa a airport, inda na yi kamar ban san da maganar dawowar nasa ba. Ina jin Yaya Humaira tana faman shirye-shiryen zuwan nasa. Amma sai na bar gidan inda ba ni na dawo ba sai dare. A lokacin na fahimci duk sun gama wata kwaramniyar dawowarsa. Sai dai kuma jikina ya yi sanyi ganinsa da na yi yana jira na a ƙofar gida. Sannan kuma fuskarsa tana nuna irin fushin da yake yi da ni. Sai dai kuma kalamansa sun saɓa da tunanina, domin kalamansa ya nuna yanayin tausayawarsa ne a gare ni. A maimakon fushin da nake zaton ya yi da ni, ya tabbatar min da cewa ina da wasu hujja a ƙoƙarin ƙauracewa ganinsa da nake yi sakamakon abin da ya ce bai taɓa zaton waɗannan tarin matsalolin za su biyo baya ba.
Amma yanzu ya fahimce ni, ya kuma gano haƙiƙanin abin da nake ta ƙoƙarin nuna masa a tun farkon waɗannan lamarin. Sai dai kuma ni ma in baki mance ba, na sha faɗa miki cewa babu yadda za a yi da ikon Allah da ya wuce kallo, kuma jayayya da shi wahalar da kai ne kawai. Ya ce, na ƙara tabbatar da haka a lokacin da Dadi yake ƙara tabbatar min da ƙudurinsa na alƙawarta min aurenki nan ba da daɗewa ba. Sannan ya ƙara da bani wasu shawarwari waɗanda nake gama kina da buƙatar su a wannan lokacin, duk da dama can na taɓa faɗa miki su. Ya ci gaba, da farko dai ya bani shawarar ɗaukar haƙuri da juriya wurin gwagwarmayar da za mu fuskanta na ɗan wannan lokacin. Sannan a duk abin da zan aikata in sa Ubangiji na gaba don neman yardarsa shi kaɗai ba da wani ba. Domin babu wani wanda ya isa ya min wani abin in har ba shi ba. Ya ci gaba da cewa, na zo miki da waɗannan tunasarwa ne saboda na lura da kin fara sauka daga kan hanya. Domin na lura tsoron su Momi da kuma na sauran jama'ar gari ya sa ki neman ki saɓa wa Ubangijinki domin baya da cutar da kanki da kika yi. Ni kaina kin saka zuciyata cikin ƙunci da tashin hankali. A koyaushe tunanina abin da yake laifina kan wannan lamarin. Domin in gyara ko Allah zai sa in samu nutsuwa da na daɗe da rasawa lokaci mai tsawo saboda kawai dalilinki na neman yardar mutane. Wanda ke da kanki kin san ba ki da wannan mafitan a wannan lokacin. To me zai hana ba za ki gaggawa mai da lamarinki gaba ɗaya ba wurin neman yardar Ubangijinki ba, wanda shi kaɗai ne ya cancanci ki nemi yardarsa. Na ce na amince, na karɓi laifina, ina kuma neman afuwar hakan. In kuma Allah ya yarda, ni ma zan yi bakin ƙoƙarina wurin gyarawa. Bayan ya yi wata ajiyar zuciya ce ya kalle ni fuskarsa cike da annuri yana murmushi ya ce, hakan ma ba za a kira shi da laifi ba domin yana daga cikin ajizanci na ɗan adam. Ko kin mance a inda Allah Maɗaukakin Sarki yake ce ma annabinsa, kan me za ka haramta ma kanka abin da Allah ya halasta maka? Har zuwa ƙarshen aya. In har kin duba Suratul Tahrim aya ta farko, za ki ga cikakken bayani akan hakan. Ya ce wannan na nuna ma irin sauƙin da addininmu ya zo mana da shi. Saboda haka duk wani abu da za ka tsananta da sannu sai ya buwaye ka. Kamar dai yadda muka karanta cikin hadisi, in har baki amince ba, to kan menene zai sa mun san gaskiya mu riƙa gudunta? Da irin waɗannan bayanan 'yan tunasarwa da kuma ganin ba ni da zaɓin da ya wuce amince ma abin da shi Dadi suka dage a kai, wanda hakan ya sa na yi ƙoƙarin tursasa zuciyata wurin ganin ta iya jure tarin wulaƙanci da tozarta da nake gani gun su Momi da Yaya Humaira. Musamman Momi Rabi da kan dole Dadi da Uncle suka sa ta janye ƙudurinta. Baya ga wani dogon takaddama da suka yi, amma a zuciyarta tana mai cike da fushi kan lamarin. Wanda hakan ya sa ta cewa in har sun san wata, ai ba su san wata ba. Inda ta koma suka ƙara haɗa kai da Momi don cimma burinsu. Na ganin an wayi gari ya Yazid ya juya wa maganar auren nawa baya. Abin da ke yawan bani mamaki shine na yadda ita da kanta ne take zuwa wurin malamai da 'yan tsubbu wai don a juyar da hankalin ɗan nata saboda kawai ƙin nawa da ya rufe mata ido. Tuni dai shirye-shiryen bikin namu ya fara nisa, inda da ƙyar aka samu Dadi ya yarda da ɗan ba da tazara tsakanin bikin nawa da na Yaya Humaira. Don shi ya fi so in son samu ne a haɗa gaba ɗaya da a huta, kamar dai yadda ya ce, abinka da 'ya'yan dangi, sannan kuma kowannensu shi ke nan ma iyayensa kamar rai. Sa ranar kawai sai da aka shirya masa gagarumin biki wanda ya samu halartar tarin 'yan uwa da abokan arziki, inda aka shirya taron a wani katafaren ɗakin taro na Giginya Hotel. Ga irin matsayin da suka ɗauke ni, irin wannan lokacin da kuma rashin sanin komai kan irin shirye-shiryen nasu, ya sa na ji ina ƙyamatar zuwa wurin. Sai dai kuma ban san irin fassarar da mutane za su yi min ba kan ƙin halarta ta wurin ne ya sa na gayyaci su Maryam da Sayyada. Ban ko san har da ƙa'ida ba kafin a shiga, sai da muka je security suka hana mu shiga saboda rashin katin da ke da izinin shiga. Har mun yanke tsammanin shiga, mun yanke shawarar komawa ne muka haɗu da wani abokin Yaya Yazid wanda shi ya shigar da mu ciki. Baya ga mamakin da abin da ya bashi, har wurin zama ya sama mana. Tun dai shigowarmu na lura da abin da nake gudu shi yake shirin faruwa, domin hankalin mafi yawan jama'a a wurin ya yi kaina, wanda hakan ya sa na tsarguwa inda na shiga 'yan addu'o'in neman tsari da kuma fatan barin wurin lafiya ba tare da hankalin kowa ya tashi ba. Musamman wasu gungun ƙawayen Yaya Humaira suka zo don su jiyar da mu hirarsu.
Inda wata daga ciki ta ce, "Amma dai mara kunya ya yi asara." Inda ita kuma ɗaya ta cafe da cewa, "Kin ga rashin kunya ya fi sauƙi kan munafunci, domin kuwa munafiki ba shi da na biyu. Amma abin mamaki wai yanzu da shi ake ado, ba kunya ba tsoro. Wallahi in ni ne ko hanyar nan aka ce in biyo ba zan iya biyowa ba. Ballantana har in shigo ciki." Waɗannan maganganu sun zo da zaune tsaye a tsakaninsu da su Maryam da suka gaza yin haƙurin sauraron su. Inda daga ƙarshe na yi nasara suka saurare ni, su kuma fahimci abin da na faɗa musu, wanda hakan ya sa ba su ƙara tanka musu ba. A kuma daidai wannan lokacin ne ɗaya daga cikin abokan Yaya Yazid wanda suke shirye-shiryen hidima ya zo yake ce min, "Me kike yi a nan alhalin ga wurin can a high table?" Domin akwai wasu bayanai da suke so za su yi. Don ya san mutane za su buƙaci ganina. Jin hakan ya sa ni jin gabana ya faɗi, inda na shiga tunanin barin wurin cikin hanzari. Na sille ni da Maryam inda muka rinƙa kiran layin direban da ya kawo mu, wanda dama direban su Maryam ɗin ne. Amma yawan hayaniya ya hana shi jin ƙaran wayar ma ballantana ya ɗaga wayar. Haka dai muka shiga neman shi amma ba mu gan shi ba. Ashe shi ma ya samu shiga wurin taron daga ƙarshe. Haka nan dai muka haƙura muka tsaya jiransa a gefen motar. Ba zato ba tsammani muka ji maganar Yaya Yazid da bayanmu. Cike da mamaki su Maryam ke tambayarsa inda ya yi ya keto mutanen nan da duk idanuwansu na kansa, shi da Yaya Humaira. Inda shi kuma yake maida musu cikin raha ya ce, "Ni ma ban san yadda aka yi ba, amma wataƙila yanayin muhimmancin da abin da ya biyo ne ya hana ni fahimtar abin da mutane ke ciki. A wannan lokacin ban fahimci cikin ɓacin rai yake ba, sai da muka keɓe tukunna ya bayyana min halin da yake ciki, inda ya shiga min faɗa da ban san mafarinsa ba, inda ya kalle ni cikin ɓacin rai ya ce, "Wai shin Kulsum, me kike nufi da irin waɗannan ɗabi'un da kika ƙirƙira wa kanki? Yanzu ashe babu wanda ya isa ya faɗa miki ki saurare shi?" Na tsaya kawai ina kallon sa kafin in ji da tambayar laifin nawa. Ga yanayin bayanan nasa wanda kuma ya haƙiƙance da gaskiyar hakan abin da yake faɗi. Ya ce, "Na ƙi yarda in sa hannuna wurin 'yan shirye-shiryen bikinsu." Ya ce da farko bai yarda da hakan ba, har sai da yanzu na tabbatar masa da hakan. Ya ce, "Na farko dai in dai akwai wani wanda zai tsaya tsayin daka wurin wannan taron baya ga ke ce, sai ga shi kin nuna rashin muhimmancin hakan. Zuwa wurin ma ke ce kusan na ƙarshe. Sannan akwai wasu kaya na musamman da na aiko miki wanda su ne na buƙaci ki saka, amma hakan bai samu ba. Sannan yanzun nan na aiko miki da wani saƙo wurin abokina kan inda mazaunin da aka tanadar miki. Hakan ma ya faskara, sai ga shi ƙarshe kuma kike shirin barin wurin." Sannan ya ƙara kallo na ya ce, "Kulsum, menene wannan rayuwar da ba za a bar shi ya wuce ba? For God's sake." Tsayawa na yi kallonsa cike da mamaki inda na shiga tambayar kaina abin da waɗannan maganganun nasa suke nufi. Dan dai na san babu yadda za a yi ya ce min bai san halin da nake ciki ba, duk da kuwa ban taɓa sanar da shi ba. Amma wani abin shi ganau ne ba jiyau ba. Ina ga irin ƙarfin halin da na yi na zuwa wurin abin a yaba mun ne. Amma sai ga shi na samu akasin hakan ga wanda nake ƙoƙarin ganin na masa gwaninta. Na kalle shi tare da share ‘yan guntayen hawayen da ya zubo min. Na ce, "Wannan dalilin ne ya sa tun farko na shaida maka cewa tafiyarmu ba za ta yiwu ba." Ya katse ni da cewa, "Waɗannan shine dalilanki na yin hakan? To kada ki mance da cewa dama can ba ke kika shirya tafiyar ba. Ballantana ki san rashin yiwuwar ko kuma yiwuwar shi. Saboda haka ina ba ki shawarar da kada ma ki tsaya wahalar da kanki. Wannan shine shawarata a gare ki idan har na isa in faɗa miki ki ji." Har wannan lokacin raina a ɓace yake da irin fassarar da ya yi min waɗannan kalaman nasa, wanda hakan ya sa ni tabbatar da nasarar su Yaya Humaira na karkato da hankalinsa. Wanda ni ma na ji tsanarsa a cikin zuciyata a karo na farko a rayuwata. Na kalle shi cikin wannan hali da nake ciki na ce, "In ma baka fahimce ni ba, bari in shaida maka yadda za ka fahimta. Aure ne dai na ce maka ba na yi, sai dai in har ana yi dole." Ban yi ma tunanin ƙara sauraron sa ba na bar wurin cikin ɓacin rai. Zuciyata cike da ƙuncin baƙin cikin da ya sarke ta. Na tari drop tunda a lokacin su Maryam sun tafi. A lokacin da na isa gida babu kowa. Daidai da mai gadi ma da hankalinsa ke gurin hira da mai gadin su Yaya Yazid bai lura da lokacin da na shiga ba. Ban ko tuɓe kayan jikina ba don in sa na bacci ba. Na kwanta haka ina ta faman tunanin abin da ya wakana tsakanina da Yaya Yazid da kuma abin da ya faru a wurin taron.
Wanda hakan ya tabbatar min da irin juya min bayan da duniya ta yi. Lallai kam ina ganin ba ni da wani sauran amfani a wannan rayuwar. Muddin shi ma Yaya Yazid shi ma ya bi sahunsu, inda na ji hawaye na bi na sakamakon tsananin ƙunci da zuciyata ta shiga. Haka dai har bacci ya sace ni, yadda ba ni na farka ba sai kiran sallar asuba. Na yi sallah ina zaune ina karanta ɗan azkar ɗin safe, na ji sallaman Lantana. Bayan mun gaisa ne take shaida min saƙon kiran Momi. Gudun kar in yi laifi, tare muka ƙarasa ɗakin da Momi take, wanda ɗakin baƙi ne, inda aka sauke wata yayar Dadi da ta zo daga gida, wanda a wannan lokacin kasancewar rashin iyayensu ya sa suke ganin ta a matsayin uwa, inda ba kasafai Dadi ke ƙetare maganarta ba. Shiga ta ɗakin ke da wuya na ji gabana ya yanke ya faɗi don ganin irin taron da suka yi. Sannan tun daga kan Momi har zuwa kan ita Gwaggo Kande da wata wadda muke cewa Gwaggo Asabe da Yaya Humaira da ke gefensu, duk fuskarsu a murtuke take, kamar dai waɗanda aka aiko ma da wani mummunan labari. Cikin rashin kuzari na durƙusa na gaishe su, kafin ni ma na samu wuri kusa da Yaya Humaira na zauna, ina kallon ikon Allah. Wannan karan Gwaggo Kande aka bar mu filin, inda ta shiga min tambayoyin inda muka je jiya. Ana cikin taro ni da Yaya Yazid. Bakina ya yi ɗan nauyi saboda wannan tambayar ba zan iya cewa ta bani mamaki ba, sai dai na ji ta ce, "In har kika faɗa min gaskiya ba ki wahalar da mu ba, kin sama wa kanki sauƙi, in kuma kika ƙi, to ni da kaina yau zan yi maganin ki." Na ba su amsar abin da na sani, wanda dukkaninsu ba su yarda da abin da na faɗa musu ba. Hakan ya sa Gwaggo Kande ƙara tunzura, inda ta shiga mun faɗa tare da ‘yan gorace-gorace. Tun kafin ta yi nisa, Momi ta kalle inda muke ni da Yaya Humaira, sannan ta mayar da hankalinta ga Gwaggo Kande. Take ta ce, "Wallahi ni inda ma Humaira ta saurari maganata da ta ƙyale mata shi. Ta je ga duniyan nan, ai ta fi bagaruwa jima." Cike da ɓacin rai Gwaggo Asabe ta ce, "Ai bata isa ba, domin babu yadda za a yi mai doki ya koma tunkuri." Haka dai suka tasa ni a gaba da miyagun maganganu da ba don zuwan Dadi ba da na tabbatar da har duka sai na ci. Amma shigowar Dadi ya sa na samu sauƙin wannan tashin hankalin da nake ciki, inda shi ma ya nuna musu ɓacin ransa kan abin da ya ji suna faɗi. Ya ce, "Na rasa dalilin da ya sa kuka rikita lamarin da ni nake mahangen alkhairi a cikin shi, wanda kuka mayar da shi kamar wani zunubi mai girma, saboda kawai son zuciya." Inda ya ci gaba da cewa, "Wallahi in har ba ku janye wannan ƙudurin naku na gallaza ma yarinyar nan ba, da sannu Ubangiji zai yi mata sakayya, domin kuna dukan taiki ne kawai kun bar jaki." Haka ya ci gaba da nuna masu ɓacin ransa kan irin mummunan matakin da suke ɗauka a gare ni. Inda daga bisani ya kira ni muka fita gefen farfajiyar gidan inda ya saba zama yana hutawa. Ya shiga lallashina har sai da ya tabbatar da na daina kukan da nake yi. Tukunna ya sallame ni, wanda hakan ya sa na rasa abin da ke min daɗi. Ƙarar da wayata ta yi ya yanke ni daga tunanin da na yi nisa a ciki, amma sai na kasa ɗaga wayar saboda ganin sunan Yaya Yazid. Inda daga ƙarshe na kashe wayar ma gaba ɗaya. Ba a fi minti 30 ba na ji shigowar Lantana, inda take shaida min saƙon Yaya Yazid na cewa yana jira na a falo. Na ɗaga kai tare da amsa mata lokaci guda cewa ba zan je ba. Murmushi ta yi kafin ta ci gaba da cewa, "Kin dai san Yazid, gidan nan babu inda yake baƙo a cikinsa." Hakan ya sa da fitanta don shaida masa saƙon nawa na yi maza na kulle ƙofa. Ina jin sa yana ƙwanƙwasa ƙofar har sai da ya yanke tsammanin da zan saurare shi tukunna ya tafi. Ni ma dai ban ƙara komawa ta kan ƙofar ba har sai bayan sallar azahar. Da na gama kintsawa na fito don kewayawa, har na gama zagayena ban ji motsin kowa ba. Sai da na zo ɓangaren kicin ne na ji motsin Lantana tana ta faman aikin wanke-wanke abincin baƙin da nake kyautata zaton in ma ba su tafi ba to sun fita wani wurin. Nan da nan na shiga don in taya ta kamar yadda na saba, amma sai ta hana ni, ta ce sai kin ci abinci tukunna. Tana min ba'ar cewa yanzu dai 'yan kwanakin nan kin shiga azumin da babu lada. Murmushi dai na yi wanda bai kai ciki ba, ba tare da na ba ta amsa ba. Ganin yadda ta matsa kan sai na ci abincin da ta saka min ne ya sa na zauna gefenta. Ina tura abincin da ƙyar, don a wannan lokacin yanayin ɓacin ran da nake ciki ya sa ni ba na jin daɗin komai a wannan rayuwar. Wanda ita ma ta lura da hakan, ya sa ta yi ƙoƙarin kwantar min da hankali da wasu 'yan hirarrakinta na raha, wanda har ta gama labarinta ban ma san me take yi ba. Ganin haka ne ya sa ta sakin aikin da take yi ta zo kusa da ni ta zauna. Tana tambaya ta da abin da ke damuna.
Ganin ba da niyyar faɗa mata damuwar nawa ne ya sa ta ɗan nisa tare da gyaɗa kai kafin ta fara yi min wasu bayanai. Ta ce, ban so sa kaina cikin lamarin nan naku ba, amma a yanzu na fahimci ba da wata mafita har ga Allah. In har na ci gaba da ɓoye miki abin da ke faruwa a gidan nan kan lamarinku. Ta ci gaba da cewa, Kulsum, na lura da babban kuskuren da kike son yi, wanda nadama da da na sani za su biyo bayansa. In har kika yi sake kika aikata wannan kuskuren. Wannan kuskuren kuwa ba wani abu ba ne illa ƙoƙarin da kike yi na ganin kin tursasa ma Yazid janye maganar aurenki. Ina so ki san cewa duk da bani da masaniya da abin da gobe za ta haifar, amma na san zai yi wuya ki samu mutumin da ke ƙaunarki kusa da irin wanda yake miki, ballantana kwatankwacin irin yadda yake miki. Na faɗa miki haka ne domin ni ɗin nan ganau ne kan irin gwagwarmayar da yake fama da shi kan wannan lamarin, wanda da a ce wannan ƙaunar da yake miki bai kai ko'ina ba, da tuni ya canza sheka, domin baya ga irin dukiyar da ake kashewa wurin malamai da bokaye don ganin an ɓata maganar taku, har canza salo abin ya yi. Wannan salon kuwa shi ne na amfani da ƙarfen baka wurin ganin burinsu ya cika. In baki manta ba, gab da taron nan mahaifiyar Yazid Momi Rabi ta sa a kira ki. Duk da har yanzu ban san musabbabin kiran ba, amma na san Yazid ya ganki a wurinta. Hakan kuma ya gamsar da zuciyarsa kan abin da take faɗa masa cewar ta janye da jayayyar da take yi, wanda hakan ya sa shi sakar mata komai a hannunta. Haka ma yake a gidan nan, don sau da yawa zai zo neman ki, in ji Momi na shaida masa cewa kun je sayan kayan anko ne ke da Humaira, wanda wani lokacin ma kina cikin gidan za a faɗa masa hakan. Na kuma san kin gaskata maganata in har kika yi la'akari da yawan karɓan wayarki da Momi ke yi 'yan kwanakin nan. Ta ce waɗannan da ma sauran abubuwan da masu kama da su waɗanda yake wani mataki ne da suka ɗauka na haddasa saɓani tsakaninku, wanda a wannan lokacin ban yi zaton za su yi tasiri ba, har sai da yau ɗin nan lamarinku ya zo min a bazata, domin ga yadda na san irin ƙaunar da kuke ma junanku, ban yi zaton ganin cin fuskar da kika yi wa Yazid ba a yau, wanda hakan ya sa ni tunanin baki shawarar da ki yi ƙoƙarin zama mai adalci a kan komai. Kada ki zama mai amfani da wata dama da Allah ya baki wurin ƙuntatawa ga ko da maƙiyinki ne, ballantana ma ga wanda yake ƙaunarki. Don kin san buƙatar ki na janye maganar aurenku ba zai biya ba, domin kin san babu wani abin da za ki yi wa Yazid yanzu da zai sa shi janyewa. To menene amfanin ku dinga jayayya? Me zai sa ba za ku yi haƙuri da ƙaddara ba? Ko kuwa laifin wani yana shafar wani ne? In kuwa haka ne, da tuni an tashi duniyar nan gaba ɗaya. Ta ci gaba da cewa wallahi a irin halin da Yazid ya bar gidan nan ɗazu, wanda ban taɓa ganinsa ciki ba, ni kaina inda na san akwai wani abin da zan yi in ga bai fita cikin wannan hali ba, da babu abin da zai hana ni yi, ko da kuwa hakan zai zama mana sanadin ɓacin rai ne. Me zai sa ki ga mutumin da yake a koyaushe yana cikin raha da wasa da dariya, ga kuma sauƙin kai, amma yau sai gashi har yana hawaye a gabana? Sannan kuma bugu da ƙari ga tafiya duk cikin wannan hali da yake ciki. Haba Kulsum, menene ya yi zafi haka? Shi ba wuta ba. Na kalle ta da idanuwana da suka cika da hawaye na tambaye ta inda ya tafi. Nan take ta shaida min dalilin da ya sa ya matsa ya ganki kenan, saboda baya son baki san da tafiyar tasa zuwa Kano ba, kamar dai yadda ya shaida min. Shi ma jiya da daddare ya samu labarin neman da ake masa yau ɗin nan, saboda zuwan shugaban kamfanin da ya yi karatu. A ƙoƙarinsu na buɗe wani wurin da zai zama kamar wani sashi ne na wannan ma'aikatar. Duk waɗannan bayanan nata jinsu dai kawai nake yi don tuni hankali na ya matuƙar ɓaci sanadiyyar nadamar abin da na aikata ga Yaya Yazid na rashin kyautatawar da na yi. Bayan na bar inda take ne, na nufi ɗakina don in neme shi a waya in tabbatar da lafiyar yadda ya isa da kuma neman afuwar laifin nawa, duk da ni da kaina na san laifin nawa ya yi girma da zai yi wuya yafe shi cikin sauƙi, musamman idan aka yi la'akari da laifin da na yi na yawan nanatawar da nake yi, amma duk da haka ina ganin ban da wani zaɓi kan hakan. Abin da ya bani mamaki shine ganin saƙon Yaya Yazid ɗin a lokacin da na buɗe wayar, wanda yake shaida min tafiyar nasa cikin kyakkyawan furucin da ke nuna rashin fushinsa, ba kamar yadda nake zato ba. Ko shakka babu waɗannan ɗabi'un nasa na ƙara tabbatar da ƙudurin da na daɗe da ɗaukar wa kaina kan cewa in har ba shi ba, ba na iya rayuwa da kowane mahaluki a rayuwata.
Ina ma a ce babu irin wannan matsalar da ke tsakaninmu, ai ni ma da sai in ce shi ma zai zama sahun farko cikin waɗanda suka yi sa'ar abokiyar rayuwa.
Nan na ɗan yi ajiyar zuciya tare da goge hawayen da ya zubo min kafin in danna lambarsa, amma sai na ji ta a kashe, inda daga ƙarshe na gane matsalar network ne. Hakan ya tabbatar min da alamar wannan lokacin bai isa Kano ba. Amma duk da haka na kasa samun kwanciyar hankali sakamakon tunanin halin tafiya, musamman ma ga wanda yake cikin halin da yake ciki. Don a wannan lokacin ba ni da masaniyar shi da abokinsa Rufa'i ya tafi. Hakan ya sa ni na kasa yin nisa da wayata, inda nake ta faman danna lambar nasa lokaci zuwa lokaci. Bayan na idar da sallar magariba ne na ƙara ɗaukar wayar nawa don ƙara jarabawa ko zan same shi. Cikin ƙanƙanin lokaci na ji muryar da ya zo min da nutsuwa mai tattare da farin ciki. Sakamakon hakan ya sa ni yin wani sassanyar ajiyar zuciya kafin na ce, "Ya Yazid, ka isa lafiya?" Kamar dai mai tantamar abin da kunnensa ya ji masa. Ya amsa min da na isa lafiya, amma ban gama fahimtar mai maganar ba. Hakan ya sa ni yin murmushi don na san ina ya dosa. Bai tsaya sauraron amsata ba, ya ci gaba da cewa, don ni dai mai wannan muryar da na sani ba na zaton ta dawo. Na ɗan ƙara kallon lambar na tabbatar da nasa ne, ba na kuma tunanin akwai matsalar network saboda ko cikin mafarki muryarsa ba zai ɓoyu a gare ni ba. Sai dai kuma in na yi la'akari da laifina, dole ne in jure duk wani abin da ya biyo baya. Na ce, ban fahimce ka ba ya Yazid. Ina kuma na je? Ya ce, a sani na har na bar gida na san kin je gurin fusata, ba ni kuma da labarin dawowarki. Cikin ɗan jin nauyi na yi murmushi na ce, abin kuma ya koma har da sharri ne ya Yazid? In miki sharri Kulsum? Ai sai in gane kurena. Yanzu ma yaya lafiyar kura? Ya ɗan yi shiru kafin ya yi ajiyar zuciya ya ce, Kulsum, har yanzu na kasa saba da wannan sabon yanayin da yake sa a duk lokacin da irin hakan ta faru nakan ji wani irin tashin hankali da faɗinsa da baki ba zai yiwu ba. Na kuma san hakan bai rasa nasaba da irin matsayinki a zuciyata ba. Wanda na tabbatar da kin san yadda nake azabtuwa da hakan, ba za ki yi fatan ganin ko wani ya aikata hakan a gare ni ba, ballantana ke da kanki. Cikin rauni da zuciyata ta yi na karɓa masa da cewa na amsa laifina, ina kuma neman afuwar gazawar nawa. Ina kuma fatan ba za ka gajiya da hakan ba. Me kike nufi da waɗannan kalaman naki? Kin dai san ban iya ba, ba kuma zan taɓa iya fushi da ke ba. Wanda hakan ya sa ina ganin ba ki da buƙatar neman gafarar da kike yi, sai dai kamar kullum ba zan gaji ba da baki shawarar da na saba kan ki zama mai haƙuri da juriya kan ƙaddarar da Allah ya ɗora miki, wanda hakan shi zai kai ki ga cin ribar rayuwar nan. Kuma ki daina barin wani abu a zuciyarki na damuwa ba tare da kin sanar da ni ba, saboda yin hakan ba adalci ba ne a gare ni. Na amsa da cewa zan kiyaye in Allah ya yarda. Cikin raha ya mayar min da cewa ina fatan ganin hakan, domin yin hakan ne kaɗai abin da nake burin kasancewarsa. Haka dai muka ɗauki lokaci muna hirar da ta sa duka zukatanmu wartsakewa daga halin da muka kasance a baya, kuma hakan ya ci gaba har zuwa ranar da ya dawo. Ko da ya dawo ma babu abin da ya canja, don na rufe idona akan duk wani abin da zai sa ni in juya masa baya. Na ci gaba da ganin na wanke duk wani laifina na baya.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.